Da safiyar wannan rana ta Alhamis kenan Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare da mambobin jam'iyyar APC a jihar Kano bayan saukar tasa a jihar Kano cikin daren jiya Laraba. Kamar yadda kuke gani, da safiyar wannan rana kenan da aka shirya wannan walima ta ci da sha a gidan ɗaya daga cikin jigo a jam'iyyar APC mai kuma riƙe da muƙamin gwamnati, wato Alhassan Ado Doguwa, wanda ya gudana a gidansa da ke Sharaɗa a jihar Kano, inda aka shirya wannan walima da manya-manya jigogi a jam'iyyar ta APC, wanda suka hada da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas, da kuma tsohon ɗan takarar mataimakin kujerar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar ta APC, wato Murtala Sule Garo, da kuma tsohon shugaban hukumar Hisba a jihar Kano, wato Ibn Sina, kamar yadda idan ku yake gane muku. Da wannan safiya kenan ta Alhamis 25 ga watan 1 na shekarar 2024, wanda aka gudanar da wannan walima cikin farin ciki da gaisawa da juna kamar yadda kuke gani. Karan farko kenan bayan shigowar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje jihar Kano, wanda yanzu haka al'umma ke ci gaba da dako tare da hasashen cewar ko zai aiwatar da wancan umarni na shugaban ƙasa na zuwa su sasanta tare da tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso kan rikicin siyasar da ke tsakaninsu, wanda al'umma ke ci gaba da hasashe akan hakan. Dr. Abdullahi Umar Ganduje kenan tare da wasu daga cikin mukarraban jam'iyyar APC a jihar Kano da safiyar wannan rana. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.